Ya zo gidan ubansa dole ya saka tewala.
Ko kuma a dokin ƙofa ta ci karo da shi ba?
Kina ji na Lami, ku tabbatar ba su samu damar zama gidan ɗana ba, domin wallahi duk abin da zai faru sai dai faru.
Ko da tsiya ko da arziki, wallahi sai mun shigar da Maryam ɗakin mijinta.
Ni fa wannan jinsa nake kamar wani shirin fim ko kuma a karanta littafi ake.
Ni tashin hankali na ma ɗaya, kai ya kusance ta a wannan daren mu shiga uku.
A haba, haba, sai ka ce wani soko.
Ko kunya baka ji?
Kunya? Fashi ne ko sata ko bai zan ji kunya? Ni ban ga abin kunya.
Tension upon tension, aggression upon aggression, confusion upon confusion, and solution seems hopeless. Dangin Miji.
Me ke faruwa ne? Tun kafin kaina ya buga.
Maryam lalatacciya ce.
Har bari ya kama da mutum.
Ciki Maryam ta shigo maka da shi cikin gidanka.
Dan baki da kunya?
Ƙarya kake.
Na kasa yin bacci.
A daren da kowace ma'aurata suke farin suke tunawa
Saboda ko na rantsa ido na ba abin da nake gani sai Maryam ɗauke da cikin da ba shi da uba.
Ya kasance mana daren bakin ciki.
Dangin Miji.
Ke da Allah dakata. Wannan magana da kike yi idan haka ne, ai shi Kabir ya fi kowa sanin cewa Maryam ba ta da wani saurayin da ya wuce shi. Shi ne ummul aba'isin abin da ke damunta.
Ai duk matar da ta guji haihuwa a irin wannan gidan, wallahi tsiya take kwankwasa mai ƙofa.
Dangin Miji. Executive Producer Charlie Enterprises. Story Salisu Charlie. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Assistant Director Aminu S. Bono. Dangin Miji. Produced by the Kannywood Workaholic producer Yunus Sama'azu and directed by the Kannywood Eloquent Director Malam Aminu Saira.
Ba ki gama anan ba za ki faɗa a lahira in ba abin da na kashe ki yau ɗin nan na gaya miki. Wannan abin ya ishe ni, haba Kabir. Ka duba ka yarinyar ta kunyi tauna a garin nan. Ni yanzu ya zan yi? Na shiga uku.
Dangin Miji. Voice over General PMB. Official trailer MS Menake. Dangin Miji. Coming soon.
Alhamdulillah dakta, jiki ya fara kyau.
Sai dai dakta, har yanzu fa babu inda yake motsawa a jikina sai kaina.
Insha Allah a hankali a hankali komai zai zama.
To Allah ya sa.
To, dakta, ni zan koma.
Shikenan, sai mu
To Allah ya ƙarsa.
Na'am, Uncle Sadiq.
Khalifa, ya dai?
Yau ka san ina muka je? Mun je siyo kek ne. Kuma kaga mun je a wuri saboda yanzu kaga sai mu ci tare.
To, na gode.
Ka daina godiya. Ka zama sa ban zo da wuri ba? Ciwon kai ne. Amma fa ban suma ba.
Khalifa, ina so ka samu lafiya kawai don ka ci gaba da zuwa makaranta.
Ni ma ina so ka samu lafiya saboda ka ci gaba da zuwa aiki saboda ka auri Anti Ramlat.
Khalifa, ya gaya maka ana auren matar aure? Ai na faɗa maka cewa Ramlat matar aure ce ko?
To sai ka aure ko mai sunanta ce.
Okay. Khalifa, baka da dama.
Ga kek nan ka ci.
Ba ni da hannun da zan iya karɓa cikin ɗin. Sai dai idan kai zaka bani da hannunka.
Yawwa, to bari mu ga yau me ke faruwa. Kai! Ka zama na gani? Ga wani ƙaton mutum can zai tsallaka. Sai da gudu. Ya ga wani ƙatoton mota. To, gashi nan kuma zai ƙara tsallakawa. Ya kuma da gudu! Wallahi da gudu kuma kai wannan ɗan ƙauye ne, bai taɓa zuwa birni ba wannan. Wallahi wannan bai taɓa zuwa.
Malam Sadiq dai ba labari ko?
Kyaki. Eh, bakin cika abin nan don Allah da Allah. Sadiq. Sadiq, Allah na tuba, mu a iya irin namu kiyasin ma yanzu abin da muke kyautata mashi zato. Yana ƙasa tsutsa ta fara sharba abinta.
Alhamdulillah. Allah ya sa haka. Ai idan na tuna gidan nan za mu tashi mu bar gidan nan, sai ka ji hankali na ya tashi. Da zarar na tuna yana raye za mu tashi mu bar gidan nan, wallahi kwata-kwata ba ni cikin hankali na.
Dadda hankalinki, gida ya zama namu.
Masha Allah.
Gaskiya ni na fi son yayi Sadiq ya dawo.
Ke kundin ubanki. Kaga cikar uba? Wace to yanzu ke a tunaninki yanzu ko dawowa i zai aure ki ne? Wata zai aura sabuwa ful, amma baki ba.
Gwara dai ka gaya mata. Yarinyar nan ba ta da wani zance, kullum sai na Sadiq Sadiq. Ga mutanen da suke son ta na arziki, ta tsaya ta aure su, ta ki ta saurare su. Sai shashanci banza irinki. Yaushe zai aure ki?
Haka take a salaman ya jakar uba.
Na shigo?
Gaskiya yau na yi fushi.
Wii wii wii. Sorry, sa.
To shigo. Amma me yasa yau kai lattin zuwa da wuri?
Wallahi Uncle Sadiq, na faɗa ma. Yau muka jami'in SpongeBob da babanmu. Ka ga ka gani?
Kare? Zaki?
Da kuma
Snake.
Ka gani baban yawo? Agwagwa.
Agwagwa kuma?
Agwagwa mai taya.
Oh, irin na amusement park kenan.
Ni ma ka san me na? Doki.
Doki.
Na hau, na kama linzamin, na samu bulaɗa, na tafiya, na tafiya, na gudu, na gudu, ina gudu, ina gudu. Kawai sai na haɗu da, ka san me na haɗu da?
Ba labarin da ka bani ya saka ni kuka ba. Ina yin kuka ne kawai saboda ba zan iya yin komai kamar yadda kowa yake yi ba.
Ba zan iya tsinana wa kaina komai ba. Ina so in ga na fita waje, amma babu dama. Babu hanyar da zan iya aikata haka.
Ai Anta Khadija ta ce za ka warke kuma za mu ji yawo da kai ko?
To Allah ya sa.
Assalamu alaikum.
Lafiya?
Da Allah ina son ganin Dr. Khadija ne.
Dr. Khadija tana ciki. Ofis na farko za ki je. Amma ba ki da lafiya ne?
Eh wallahi ina son yi mata bayani akan wani mara lafiya ne. Na gode.
Okay.
Assalamu alaikum. Sannu dokta.
Sannu. Lafiya ya aka yi wa kika kawo?
Ba kowa na kawo ba, na kawo mijina ne. Ya kamu da cutar kansa ta ƙwaƙwalwa. Kuma an ce ke likita ƙwaƙwalwa ce. Dan Allah dan Annabi ki taimake ni ki warkar min da mijina. Wallahi baya iya fahimtar komai.
Haka ne, amma gaskiya ki haƙuri ni.
Dan Allah ki taimake ni, dan Allah.
Ki tsaya ki saurare ni. Wannan kuka ba abin yi ba ne. Tabbas ne likitan ƙwaƙwalwa ce amma ta ɓangaren yaran. Kamata ya ki ɗauke shi ki kai shi inda ake duba manya.
Dan Allah ki taimake ni. Saboda ni amarya ce. Tun ran da aka kai ni ɗakin mijina da ya faɗi har yanzu bai warke ba. Ban san me daɗin aure ba, dan Allah ki taimake ni, dan Allah.
Gaskiya ba zan iya taimaka miki ba. Wanda shi ma zai iya taimaka miki mutum ɗaya ne wanda ya je course, kuma lokacin da ya dawo, a satin da ya dawo, a lokacin tsautsayi ya afka mishi, shi ma yana can kwance rai a hannun Allah.
Ki taimake ni ki kai ni gurin shi. Dan zan iya yin komai in dai mijina zai samu lafiya.
To shikenan, ba matsala miji.
Doctor, yaron nan na room 1 fa yana nan yana ta suma fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, yanzu suke faɗa.
Kai, kin ga, ki bi nan wajen nan ne ɗakin sa, idan kika je ki ce masa tare miki, kin ji ko? In na gama da shi zan zo.
Wata rana wani mutum na wucewa kawai sai ga wani ɗan Fulani, shi kuma ɗan Fulani na zaune a kan keke yana waƙan shi. Kawai sai mutumin ya tambaye shi ya ce ina ne wurin, ya tambaye shi sunan wani wuri sai ya faɗa mai, shi kuma bai ji da kyau ba, ya faɗa mai ba daidai ba. Ya je wani gida, ya je gidan bai san gidansu, gidan 'yan yankan kai ba ne. Ya je aka same shi, aka samu doron aka buwa wasu tsula mai, sai ya ce ai ɗan Fulani ne. Shi kuma ɗan Fulani ana koma aka ga baya nan, ɗan Fulani ya gudu yana wurin ya ɓuya. Kawai sai aka wannan aka kamo ɗan Fulani shi ma, duka za ka cire musu kai tare. Uncle abokina, kalli hannunka na motsi.
Wata mata bata shigo nan ɗakin ba?
Ta shigo, amma ta fita bata ce mun komai ba.
To me yasa bata ce maka komai ba?
Ni ma ban sani ba.
Anti, me yasa kika yaudara uncle har ya hatsari ya zama haka?
Ban yaudare shi ba. Shi nake so.
Kuma shi nake so ya kasance tare da ni har abada.
To me yasa kika yi aure baki jira shi ba?
Ramlat ko?
Eh.
To amma me yasa kika fito da ɗakin baki mishi bayani ba?
Saboda ba zan iya mishi bayanin da na yi miki ba.
Saboda kin yaudare shi ko?
Ban yaudare shi ba. Wallahi ban yaudare shi ba.
Amma me yasa kika yi aure baki jira shi ba?
Na jira shi. Amma wani abu ya faru a cikin labarin rayuwata.
Ramlat, na sha gaya miki cewar Sadiq ɗin nan maƙaryaci ne. Ba auren ki zai ba. Wannan dalilin ya sa ya ce miki yayi tafiya. To shikenan, ni mun kawo ƙarshen zancen. Yanzu zan ɗaura auren ki ke da ɗan ƙanina Bello.
Baba, dan Allah.
Ba shawara ki nake nema ba. Ramlat, ki shirya, nan da sati 3 za a ɗaura auren ku. Kuma ina fatan cewar in ya zo gurin ki zaki bashi haɗin kai. Kin ji na faɗa miki.
Amincewa biyayya ga iyayenmu da iyayenmu shine kawai mafita a gare mu. Ramlat, ki biyayya, za ki ci amfaninta nan gaba.
Amma yaya Bello, baka ji labarin cewa da akwai alƙawarin auren wani a kaina ba? Dan Allah ka taimaka min in cika wannan alƙawarin. Na san ba za ka taɓa so in shiga cikin matsala ba.
Ramlat, da ina da iko, da zan iya yin haka. Amma abin nan ya wuce tunanina. Kawai abin da nake so da ke, ki haƙuri Ramlat. Don Allah ki haƙuri.
Ki haƙuri Ramlat. Da ce da akwai abin da zan iya miki na taimako, wallahi da ban bari an kawo haka ba. Amma ki bani lokaci. Ni dai abin da nake roƙonki da shi, don Allah ki daina yin kukan nan. Don Allah, don Annabi. Ramlat, ki haƙuri ki daina kuka. Za mu yi zaman aure irin wanda kike so. Na yi alƙawari ba zan taɓa matsa miki akan komai ba, sai dai abin da ke ranki yake so. Na yi miki alƙawari ba zan taɓa saɓawa bukatunki ba insha Allah. Ni zan tafi ɗaki in je in kwanta. Idan da akwai abin da kike da buƙata, sai ki sanar da ni tun yanzu.
Ya Bello! Ya Tun daga wannan rana bai sake samun lafiya ba. Bai sake sanin komai a rayuwar duniya ba.
Labarin ya ce, sannu malam. Malam Aminu na kowa, malam ne sosai, kuma a gaskiya lakabin ya dace da shi, musamman ma in zancen mata ake yi. Malam kam yana son su sosai. In ba ka wani labari?
Ina jin ka, Khalifa.
Amma fa labarin Anti Ramlat ne. Ina so ka yafe mata kuma ka yarda da cewa tana son ka.
Khalifa, ba na son wannan zancen.
Sorry, yes sir.
To ci gaba da wannan labarin amma ba wancan ba.
A yanzu haka matansa huɗu.
Matansa huɗu?
Matansa huɗu kuma ba wadda ta shige shekaru 35.
Khadija, gaskiyar magana shine na gaji da irin wannan. Ya kamata a ce ni da ke mun tsayar da magana ta fahimta. A koda yaushe kina bani uzuri akan cewa mijinki bai daɗe da mutuwa balantana mai tunanin aure a yanzu. Ni kuma idan na yi la'akari sai in ga yau kimanin shekaru 3 kenan fa da rasuwar mai gidanki. Ya kamata mu tsayar da magana, mu tsayar da abin da ya dace. Khadija, son ki nake kuma so nake yin aure.
Barista, a koda yaushe ina gaya maka ka kwantar da hankalinka. Da zarar na kammala me nake yi, insha Allahu zan sanar da kai.
Ni dai gaskiya zan so a gaya min gaskiya, Khadija.
Kai ma dai ka san ni kaifi ɗaya ce. Kai kanka ka sani. Kai, fasfo fa yanzu.
To me kuma ya faru? Fasfo.
Kamata ya in tashi in koma asibiti saboda Dr. Isa zai zo ya duba Dr. Sadiq a asibiti, kuma na fi son ya duba shi ina tsaya a wajen.
Dr. Khadija, ina son ki sanar da ni gaskiyar al'amarin da ke faruwa.
Haba. Wannan irin magana ce haka. Kar ka zama yaro mana.
Khadija, ki gaya min cewa kina jiran Dr. Sadiq ya warke ne ku yi aure da shi. Saboda ko a baya can na fahimci cewa kin amince za ki aure ne sakamakon baya nan, a yanzu kuma ya dawo. Saboda haka shi kike jira.
Me yasa kake jifa da irin wa'innan muggan kalaman? Me yasa kake tunanin abin da ba shi ba ne kake haɗa kishi da fushi a cikin zuciyanka, barista?
Ya ba zan haɗa ba, saboda na fahimci san shi kike yi. Tun daga lokacin da kika tsinci gangar jikinsa ba shi da lafiya, kika rasa samun sukuni har rana mai kamar ta yau. Sa'an nan kuma soyayya ta da ƙaunar da kike nuna min a baya ga baki ɗaya na neme su na rasa a tattare da ke a yanzu nan.
Yayi kyau hakan. Gwara da na fahimce ka. Kishi kake da yanda nake kula da Dr. Sadiq yayi.
Ya ba zan yi kishi ba bayan na fahimci cewa son shi kike yi. Ba zan lamunci haka ba yi.
Na gani da dukkan alamu so kake ka karya min ƙwarin gwiwa akan kula da Dr. Sadiq, kuma ba zan taɓa yi ba. Saboda Dr. Sadiq yana ɗaya daga cikin mutane suka kawo ni matsayin da nake ciki a yanzu. Allah ne ya kawo ni, amma Dr. Sadiq shine sanadi. Saboda na sha baka labarin waye Dr. Sadiq a wajena. Shine mutumin da ya fara taimaka min a duniya ga baki ɗaya. Lokacin da iyayena suka yi hatsari a jirgin sama suka rasu, ba ni da wanda zai taimaka min. Shi ya taimaka wa karatuna, ya taimaka min a lokacin da nake buƙatan taimako. Ya taimaka min da aljihunsa, sannan kuma ya taimaka min da zuciyarsa. Sannan kuma in ga mutum da ya min irin wannan taimakon a cikin wannan bala'in in kasa taimaka masa, to ba zai yiwu ba. Bari ka ji in gaya maka, ɗayan biyu ne, ko ka ɗauke shi a matsayin ɗan uwana, ko ka ɗauke shi a matsayin yayana, ko kuma kai duk abin da za ka yi, amma ba zan taɓa da taimaka masa ba.
Good. Kin gama faɗa abin da yake ranki? To ki saurare ni ma ki ji abin da yake cikin zuciyata. Ni ba sakaran namiji ba ne da zan aure ki alhali kina soyayya da wani a waje. Ba zai yiwu ba.
Barista, ni kake jifa da irin wa'innan muggan kalaman?
Na jefe ki da wa'innan mugayen kalaman. Kuma ya kamata in sanar da ke gaskiyar al'amari, bai kamata in barki cikin duhu ba dan ina ƙaunar ki. Daga yau na barki rabuwa ta har abada. Ki je ki ci gaba da kulawa da Dr. Sadiq, idan ya warke ki aure shi. Fakat.
Yayi.
Yayi kyau haka. Yayi.
Ramla, kamata ki zo ki je wurin wannan likitan wanda kike kin samu. Ko zai taimaka wa Bello, saboda Bello kin ga yana cikin hali.
Umma, wallahi ba zai iya taimaka masa ba. Wallahi ba zai iya taimaka mishi ba kwata-kwata, na sani.
Saboda me? Me dalilin da yasa ba zai taimaka ba?
Umma, Sadiq ne fa. Sadiq shine mutumin da ya so ni. Ya zo ya tara ana ɗaurin aure na. Tun daga wannan ranar ya je ya hatsari, har yanzu baya fahimtar halin da yake ciki. Ta yaya kike tunanin zai iya taimakawa mijina?
Ai musulmi ne shi, kuma ya san kadara mai kyau da mara kyau. Insha Allahu in kika je kika same shi kai mai bayanin halin da Bello yake ciki, zai tausaya min kuma zai taimaka mashi insha Allah. Ke kirawo likita. Kira likita ke kira likita.
Ramlat, ganin ki shine abu mai matuƙar muhimmanci da na taɓa yi a garin Kano. Wanda har ya kai ga na dawo daga baya ina da na sani. Me yasa ban yi ta zuwa gaida Dr. Khadija ba? Wataƙila da a lokacin na ganki kuma da ban kai wannan lokacin ban yi aure ba.
To ai ni taka ce har abada.
Na yadda da abin da kika faɗa. Amma kina ganin zaki iya jira na har in je course in dawo?
Kai, ai ni zan iya jiran ka nan da shekara 100 ma.
To na gode. Ni kuma na yi miki alƙawari za ki kasance ke kaɗai ƙwallon ƙwal a cikin zuciyata har in je in dawo, ba zan canza ba.
Ni ma na gode. Don Allah, kada ka ɗau fansa akan mutumin da bai cutar da kai ba. Don Allah ka taimake shi. Kai ne mutumin kaɗai da ya rage mana. Don Allah ka taimaka mana. Ko don alƙawarin da ka ɗaukar wa ƙasarka akan taimakon mara lafiya. Kada ka hukunta shi akan laifin da bai sani ba. Don Allah, don Annabi. Ka taimaka. Kada ka kalle shi a matsayin mijina. Ka kalle shi a matsayin ɗan uwanka musulmi. Don Allah.
Ramlat. Ku yi gaggawar kawo shi nan. Zan iya bakin ƙoƙarina akan aikina insha Allah.
Na gode sosai.
Khalifa.
Na'am. Waya tashi mu yi training. Yau na samu lafiya ba irin na ranan ba. Dr. Khadija ta ce wai za a sallame ni.
Yanzu shikenan zaka tafi ka bar ni kenan?
Na ce ba zan tafi ba har sai ka fara gudu da kanka.
Kuma za su dinga zuwa suna duba ni.
Ba za a ƙara dawo da kai nan ba Khalifa, kwantar da hankalinka. Akwai abin da zan yi maka. Insha Allah za ka warke gaba ki ɗaya, za ka samu lafiya. Da na ga kamar baka farin ciki da abin da na faɗa maka.
Ai an ce duk mai cuta na baya warkewa.
Ba gaskiya ba ne. Ba za ka mutu ba. Babu wata cuta da Allah ya halitta wanda bai kawo maganinta ba.
To.
Ka ji ko?
Umma, ya jikin nasa?
Ki haƙuri, Bello ya ansa kiran mahaliccinsa.
Ya Bello.
Bawa bai isa ya kaucewa kaddara ba. Iyakacin kwanakin da ya ɗebo kenan. Dakta, dan Allah ka yi haƙuri.
Ramlat ba ta taɓa yafe min ba. Za ta tsane ni saboda ni na kashe mata mijinta. Wataƙila da na taimaka mata lokacin ta zo neman taimako tun farko, da yanzu mijinta na raye.
Me yasa kake cewa hakan? Ko da ka taimaka mishi, iya adadinsa kenan. Ba zai ƙara ba ko da na sakan ɗaya.
Alaikum assalam.
Sani?
Ok to, je ka, ina zuwa. Bring wani patient, ina zuwa. Yanzu ya ake ciki?
Da sauƙi, ya farka, amma kuma ya sake suma fa.
To, ba na son ka je ka gaya wa Salim. Kai ya sake ya gaya wa Dr. Sadiq halin da ake ciki, ba na son ya sani.
Ok, to ba damuwa, zan gaya masa ko yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ku ɗan yi excusing ɗinmu, da Allah ka ɗan yi haƙuri. Eh, ku ɗan je waje, da Allah ya haƙuri. Kaka, da Allah ɗauko min Farida Haidin ne yanzu, dan Allah, i sauri, i sauri.
Dr. Sami, za a maka wani abu ne?
Eh, shi yasa na kira ka.
Ok.
Dama Khalifa ne na ga har yanzu bai shigo ba. Shine nake ko tunanin ko sun fita unguwa ne kamar yadda suka saba, ko kuma jikin nasa ne.
A jikin nasa da sauƙi. Don ma ɗazun da na bi ta wajen ward ɗinsa na gan shi.
To dama so nake in je in duba shi ai tunda bai shigo ba ko.
A'a, dakta. Ka kafafun ka har yanzu ba su yi ƙarfin da za su iya ɗauka ka ba. Kai haƙuri, ka bari zan je in duba maka shi.
Kai haƙuri.
Ok.
Oh, gashi nan kuma zai ƙara tsallakawa. Ya kuma da gudu! Wallahi da guje kuma kai wannan ɗan ƙauye ne bai taɓa zuwa birni ba wannan.
Sadiq, ka yi haƙuri ka daina kukan nan. Saboda kowane bawa dole sai ya ɗanɗana zafin mutuwa.
Ya za ki ce in daina kuka? Ya za ki ce in daina kuka? Bayan ban taɓa samun mutumin da ya nuna min soyayya asibitin nan kamar Khalifa ba. Shi ne wanda ya tabbatar min da cewa zan iya rayuwa cikin farin ciki ko da a ce ban samu lafiya ba. Ki zo ki leƙa wundan nan ki gani. Sai ya zauna a nan ya ta bani labarin abubuwa suna faruwa a waje. Ashe babu komai, yaran nan kawai kirkira yake da ya kwantar min da hankali. Sannan ki ce daina tunanin shi ba zai yiwu ba.
Gaskiya Khalifa ya soka. Saboda shi ya da maka da farin cikinka. Amma hakan baya nufin Allah ba zai taɓa ɗauki abinsa ba. Allah ya fi son Khalifa fiye da mu. Don haka ba kuka ya kamace shi ba. Kamata ya yi ka dinga yi masa addu'a.
Khadija, ki sallame ni kawai. Ki gaya wa Dr. Isa cewa na warke, na samu lafiya. Ki mai da ni gidana da ke zuwa. Ba zan iya ci gaba da zama a asibitin nan bayan Khalifa ya mutu. Don Allah ki sallame ni.
Allah sarki, cuta ashe ba mutuwa ba ce.
Haka ne, doctor. Na gode sosai. A rayuwata gaba ɗaya ba zan taɓa manta da ke da Khalifa ba. Babu abin da zan iya saka muku da shi sai dai addu'a.
Kai dai sunan Khalifa ba zai taɓa fita daga bakinka ba.
Ba ma bakina ba ne ba zai bari ba. Har rayuwata ba zan taɓa manta da sunan Khalifa ba. A yanzu dai doctor, gaskiya abu guda ɗaya ne kacal ya rage min a cikin rayuwata.
Ni ma kaman ka san akwai abin da nake son in gaya maka, amma ka fara faɗan naka ina jin ka.
To me yake kika zo man da shi? Assalamu alaikum. Kin kira a daidai dan yanzu haka ma maganar ki muke yi da ita. Bari in baki ita ku yi magana.
Halin? Kwantar da hankalinki ƙanwata. Insha Allah kin samu dakta.
Menene kika ce za ki faɗa mu?
Ya zama dole in sanar da kai, ko da ba zai maka amfani ba.
To amma ko da
Ya isa, ba sai ka yi magana ba. Na gode da irin mutunta ni da kai, ka bani daraja. Allah ya saka da alkhairi. Amma ni ma ina son in baka labari na. Ko da na baka na san babu amfanin da zai maka. Na kasance a cikin wata soyayya. Sannan kuma na danganta ta da ciwon da ke damunka. Na ce har sai in ka samu lafiya sannan zan ci gaba da yinta. Kuma na gode wa Allah da Allah ya baka lafiya. Yanzu zan sake sabuwar rayuwa nima.
Amma wane ne kike so haka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Sunana Barista Muktar. Assalamu alaikum. Samun lafiyarka ita ta bani damar samun auren Dr. Khadija.
A'a. Ya na ga kana ta kallo na. Ko dai yau na sauya maka ne?
Ba haka ba ne. Wallahi ina tuna irin rayuwar da muka yi ne a baya. Sai nake gani kamar mafarki. Kamar duk waɗannan abubuwan ba su faru ba.
Ni ma da ban yadda ba, amma yanzu har na fara yadda.
Ya dai?
Ji nake zuciya na yana tashi.
Ai dama na faɗa miki. Tun last week nake ganin alamun cikin Khalifa. Yanzu kin yarda da cewa saura wata 8 Khalifa ya dawo ko?
A'a, ni gaskiya ba na so. Na ce maka ba na so.
Hello? Alhamdulillah. Dama maganar clinic ɗin nan nake so a canza masa suna. A maida shi
Na lillahi wa inna ilaihi. Oh Allah na kai. Wata rana wata shuɗi. To! Dan Allah. Dan Allah ka haƙuri. Dan la ilaha illallah. Ni ka yafe mu. Dan Allah ka.
Babu komai. Ka kwantar da hankalinka.
La'aba, ya Sadiq ne dawo? Ya Sadiq san da dawa.
Sadiq. Ku biyu ne ashe.
Na zo ne shaida muku cewa tabbas ina raye ban mutu ba. Sannan kuma in nuna muku matar da na aura. Kamar yadda na so tun farko. Wannan kawai shine abin da ya kawo ni. Na bar ku lafiya.
Amin. Zo zauna gidanka dan Allah, dan Allah zo. Ke ɗauko kayan mu fita. Zo zo zauna gidanka dan Allah. Ke yana ina? Na bari in bi shi mu shirya.
Na so a ce Allah ya mallaka mana Abdullahi a lokacin da muke da ƙuruce mu.
Me yasa kake irin wannan zance? Ciwo fa bai san inda rai yake ba.
Allah ya Allah. Allah ka kai rahama cikin kabarinsu. Allah ka ƙetare kurakuransu.
Amin.
Allah in lokacin ya zo Allah ka samu cika da imani.
Amin.
Na zauna tare da umma.
Shekaru masu tsawo muka yi ta wahala, sai ta ɗawainiya. Amma alhamdulillah, yanzu gashi na samu rufin asiri da jin daɗi, kuma ba ta nan.
Kowace uwa tana wahala akan 'ya'yanta, kuma haka kowa yake haƙuri idan ya rasa ta.
Abdallah.
Uwa ta gari so take ta share wa ɗanta hawaye.
Abdallah.
Na tafi, kai ka sauwaƙe min.
Abdallah.
Za ki ga aiki da cikawa.
Abdallah. Well groomed, well proportioned, and well behaved. Abdallah.
Na gaza akan alƙawarin da na ɗaukar wa mijina akan ki.
Ba abin da zai shiga tsakanina da shi, wannan Allah ya sane kawai tsakanina da shi.
Ya za yi magana da kai ka kwashi ka gaya mahaifiyarka?
Rich, responsible, reasonable, and remarkable. Abdallah.
Abdallah.
Ni ba ni da matsayi a gidan.
Yanzu a wannan ƙeraren gidan zamu zauna?
Ba zai taɓa yiwuwa.
Wannan shine ribar addu'ar da kika daɗe kina yi.
Allah ya kawo ƙarshen zamanki da wannan ulcer.
Wannan ai ta wuce ulcer, sai dai a kar typhoid.
Gidanku babu manya ne? Ni zan koya miki tarbiyya tunda iyayenki ba su koya miki ba.
Kika mare ni?
An mare ki. To za ki rama ni.
Wallahi sai kina dama wannan marin da kika yi. Yau a gidan nan za a yi ta ƙare. Sai dai ya zaɓa ko ni ko ki.
A yi ta ta ƙara.
After the big successes of Makauniyar Hanya, Bangantaba, and Ubadada, it's yet another big success from Halifa Investments Nigeria Limited. Abdallah.
Farin ciki na Abdallah, riƙe kalamai na jumla, da ni da kai ne soyayya, ban zo da zancen wasa ba.
Farin cikin raina ke ce, riƙe kalamai na jimla, da ni da ke mi soyayya, ban zo da zancen wasa ba. Na buɗe shafin soyayya, na yau gamo da abar ƙauna. Masoyiya ta ke ɗai ce a zahiri har ruhina. Masokiya zan min tilas, samin ki shine burina. Ki so ni yadda nake son ki, dan kar fiye min illa.
Farin cikin rai soyayya, farkon shirin aiki niyya, Abdallah ne bawan Allah, na gaske bai san wasa.
Abdallah.
Sukan biye wa zuciyarsu akan ɗan wani abu ƙanƙani don jin daɗin duniya su saba wa mahalicci Allah.
Wannan ai annoba ne. Wannan zama da kai da shi ba zai taɓa yiwa.
Da gaske ne, akwai abin da nake nema a gurinki.
Zan zauna tare da wahalarsu da baƙin cikin da ke biye da su.
Abdallah. Executive Producer Abubakar Halifa. Producer Nasir Dan Hajiya. Abdallah. Directed by Abubakar S. Shehu.
Abdallah, ka tuna, ni na ɗauki cikinka wata 9, na sha wahalarka, na shayar da kai, na sha ɗawainiyar haihuwarka, saboda in ga ka zama mutum na gari, amma ni kai wa haka. Daga rana mai irin ta yau, kada ka kuskura ka ƙara cewa ni ɗin nan ni na haife ka, ni ba uwarka ba ce. Ka je ka nemi uwar da ta haife ka.
Abdallah. Abdallah. Get set for Abdallah.
Daddy, wane ne kuma Homi?
Shallow-minded people can be extremely irrational. TIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited resurfaces with another masterpiece from Sadiq and Mafia. Watarana. Watarana.
Baka tunanin 'ya'yanka mata ne, kana cin amana ta, kana bin 'ya'yan cikinka.
Gaskiya wallahi baka isa ba.
Baka tsoron a lalata maka 'ya'ya kamar yadda kake lalata 'ya'yan mutane.
His intelligence and emotions is toyed with by a young gold digger.
Dama duk shi yasa ka firgita sai ka ce wanda aka ce zai shiga wuta? Anya Alhaji, matan nan ku ba asiri ta maka ba?
When an affluent and charismatic man refuses to respect his status, his instincts override his emotions. Watarana. Watarana.
Da farko dai ina mai neman afuwarki da kuma sassauci bisa laifin da na yi miki, amma in san samu ne ki yafe mun gaba ɗaya.
Ka manta a shiga cikin soyayya akwai yafiya?
When a thoughtful mother gets tense over her children's image, reputation, and future.
Yanzu haka ni da iyalina gaba ɗaya muna cikin mota, mun shirya za mu tafi Kano biki. Ki bani minti 20. Minti 20 ya yi yawa? To ki bani 10 kawai.
And the wrath of Allah strikes like a thunderbolt.
Ba zan iya bin ku Kano ba yanzu ba, saboda akwai wani mitin na gaggawa da ya taso min a Lagos wanda ya zama wajibi in halarta. Ni zan gabatar da mitin.
Watarana, Watarana.
Ya kake magana kamar sabon shiga? Yau ka saba yin ƙarya? Duk waɗanda kai a baya ba su dame ka ba, sai wannan ƙwaya ɗayan ita ce ta zama matsala? Ko so kake ka nuna min ka fi son iyalinka a kaina?
Ya za ki canza mu waƙa?
Saboda bana so.
To ai ba saboda ke na saka ba dama.
Amma dai ka san da motar da abin da yake cikin motar duk mallaki na ne.
Executive Producer Sapna Aliyu Maru.
Ke special ce, domin zan iya yin komai domin in kyautata miki.
Producer Tahir I Tahir.
Sai muna taurin kai ko babu kuɗi a tare da ita sai na kashe ta. Akwai kuɗi a tare da su ne? Babu. A kashe kowa.
Watarana, Watarana.
Da siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyayena. Siyasa ce ta yi sanadiyar mutuwar iyalina. Siyasa ce ta sa na shiga sana'ar fashi da makami.
Destiny is in the hand of God, but you may be the architect of your misfortune.
Ke hajiya, ke ce mata sa kira shawara.
Wai sha'ar take.
Kin kashe wayan nan kika yi ne?
Kashe ta na yi saboda kada a dame mu.
Wato wayar kuwa is not available. Ni kuma harshashi na is available.
Watarana. Directed by Sadiq and Mafia.
Kiran ɗan almajiri, almajiri yana bara ga ɗan almajiri. Na ɗauko na zaɓe je bara, ku tausaya mini ɗan almajiri. Ku yi kiran ɗan almajiri, almajiri yana bara ga ɗan almajiri.
Ɗan almajiri.
Mijin baban yaron ne ba. Shi ice yaron ya fitar daga gidan gaba ɗaya, ba zai zauna tare da su.
Nisa ka gagara fahimta ta.
Maza ka bar gidan da nace, tunda ba gidan ubanka ba ne.
Matsalar ki ɗaya ce, kin ƙwalla fare akan wannan yaron.
To ni kuma yanzu sai ka gaya masa cewa matar babansa ta ce tattare nashi nashi koma gurin uwarsa, domin nan gidan matar babansa ne, ba gidan ubansa ba ne.
Ɗan almajiri. Sabon shirin kamfanin Abnur Entertainment. Ba don rashin gani kan sa a ja doki ba, sai fa don al'ada. Ba don ana so ake barin gazarin fako ba, sai don wuyar gina.
Bukar.
Hajiya.
Ni na shirya zan fita. Ka tashi sai ka gyaggyara mana gida.
Tar da hali irin naku. Ina ake wulakantar da rayuwar yaro? A jefar da shi kan titi ya je ya yi rayuwar da ya ga dama, ya wuni bai ci ba, ya kwana bai ci ba, ya tashi bai ci ba. Ta yaya idan ya girma ya samu kuɗi ko mulki zai ji tausayin al'umma, bayan lokacin da yake neman al'umma su taimaka masa ba su yi masa hakan ba?
Ban sani ba. Ban sani ba.
Ɗan almajiri.
Gaskiya a magana yaushe yake zama makaryaci, da wahala samun nagari.
Ɗan almajiri.
Kun samu kuma kun bamu, mun tsira ba mu ƙara yin jiri. In kun hana kun kyare mu, to za mu je mu dinga gani.
Ɗan almajiri.
Ka san me nake so in zama in na girma? A'a. Ina so in zama mai kuɗi Ko don in gina ma innata gida mai kyau.
Ni na fi so in zama soja. In.